Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shiri ne da bisa al'ada ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko dai masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda da ji da gani, musamman ga masu bibiyar kafofin sada zumunta na zamani, bakon namu ana iya cewa ba bako bane. Honorable Mahmud Sani Madakin Gini, lakabin Buharin Dala, shine ya kasance bakonmu a wannan mako. Wadda ga masu bibiyar al'amuran yau da kullum da kuma sanin tarihin siyasa tun ta tale-tale baya buƙatar doguwar gabatarwa. Honorable Buharin Dala, a madadin masu kallon mu muna maka sallama ko muna maka barka da zuwa wannan zaure namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bisa al'adar shirin mukan bayar da minti 5 ɗin farko domin takaitacciyar gabatarwa, takaitaccen tarihi na bakon da ya bakunce mu a wannan zaure. Da me za a buɗe mana ne, musamman don waɗanda suke bibiya kuma suka san fuskarka a yanzu ko kuma sunanka a da'irar siyasa, su iya fahimtar cewar eh, lallai alawa ce irin ta da kuma an sha gwagwarmaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. To, mai gida, mai girma dan uwa Rano, ka san mun sha program da kai, na sha gabatar da kai, amma dai mai yiwuwa musamman matasa masu tasowa yan shekara 18 zuwa 20 yanzu, mai yiwuwa ba su ji ba, don tun sama da shekara 20 ake wannan gwagwarmaya. Da farko dai sunana kamar yadda aka ji Mahmud Madakin Gini, wanda ni ɗan ƙaramar hukumar Dala ne. An haife ni a shekarar 1970. Na yi Yellow Primary School, na gama ta a 1983. Daga nan na tafi Government Technical College Wudil, na gama ta 1989. Daga nan na tafi Federal College of Education Technical Bichi 1990, na gama 1994. Muka shigo muka fara gwarabniya ta neman abinci da harkoki na rayuwa da harkokin siyasa, inda a 1999 na fito takarar kansila, Allah bai yi ba. Na koma harkokina na sana'a, na kasuwanci, aikin walda da kuma sarrafa karafuna. Daga baya 2003 na ƙara yunƙurowa na fito takarar ciyaman, Allah ya yi. Na yi ciyaman har zuwa 2010 aka yi aka gama. Daga baya kuma na fito takarar gwamna, an daddafa daga ANPP, daga ANPP muka koma APC, daga APC muka koma PDP. Dai haka dai aka ce dai abubuwan suka zama abin da suka zama har zuwa 2019 da mu da jagoranmu Alhaji Ibrahim Shekarau muka koma jam'iyyar APC, muka samu Ganduje, aka yi zaɓe. Nan ma Ganduje ya bani mai bashi shawara akan harkokin kasuwanci. Daga baya a 2019, sorry, a 2023 na fito takarar majalisar jiha, na samu primary election a APC. A general election kuma na fito takara, Allah bai bani ba. So a yanzu alhamdulillah muna nan muna aikin mu na walda da sarrafa karafuna da kuma kasuwanci da harkar noma, kuma harkar siyasa muna nan a cikin ta tsindin da izinin Allah. Ni an haife ni a unguwar kan Tudun Madabo, kuma yanzu ina rayuwata a nan cikin jihar Kano a unguwar Sharaɗa.
Na'am. To, a fage na gwagwarmayar siyasa ɗin, tunda kusan nan ne al'umma da yawa suka fi sanin sunanka ya fi yin tasiri. Mu kalli salon mulkin da ake gudanarwa yanzu. Ka yi mana misalin bambancin nagarta tsakaninsa da irin mulkin da kuka yi a zamanin da ku kuna mulki na al'umma. Yaya al'amuran kake tsammanin sakwarkwacewarsu ko kuma ci gaba da aka samu idan an samu?
Wato abin da na fahimta, mu da muka yi a baya da manyanmu da ƙanananmu da kuma abin da na gani daga baya, manyansu da ƙananansu duk ƙarya ne, ba da gaske ake ba. Ba da gaske ake ba. Don ni ba na mantawa, ina shugaban ƙaramar hukuma, na ɗau Kur'ani na rantse akan zan yi abin da constitution ya faɗa. Kuma gwamna na a lokacin, Malam Ibrahim Shekarau, bai taɓa interfering akan shugabancin ƙananan hukumomi ba ko kuɗaɗen ƙananan hukumomi.
Kowane ciyaman ya baka tsakaninka da Allah da jama'a ka. Kudadenmu directly suke zuwa hannunmu, ba kuma a ba mu umarnin me zamu yi da kudadenmu. Abin da kaga zai fishe ka kai da jama'a ka, shi za ka yi.
Dan ba wanda zai katsalanda.
Ba wanda zai maka katsalanda. Abin da kaga dama za ka yi, in dai conscience ɗinka is clear, wannan abin daidai ne. Kansilolin ka suka amince maka, ka je ka yi, ba wanda zai ce maka, nobody will question you. To aka yi wannan mulkin aka gama. Kuma idan kana da wani interest a gwamnatin jiha, za ka je directly ka samu gwamna. Yau zan faɗa kuma cikin godiya Allah, ba don na burge kowa ba, ni ne na je na samu Malam Ibrahim Shekarau, na ce yi min titi daga Kofar Kabuga ya kai min ita junction ɗin Bokabo Barrack na Yan Rodi. Na ce wallahi in kai min wannan, na ce Your Excellency, ba karamar hukumar Dala ba ce ba, amma in kai min wannan aikin, ka ga min aiki a karamar hukumar Dala. Gashi nan Allah ya yi. Dama da aka je ɗan kaɗan aka fara, na je na gani, na je na buga masa waya cikin dare, na ce Your Excellency, akwai matsala. Lafiya? Na ce titin nan yana da faɗi, amma an je an fara yi kankani. Ya ce ka je ka gani? Na ce na je. Ya ce ka zo mu je ka nuna mu, ka zo mu je. Na je nuna masa, ce gashi. Na ce Excellency, har nan fa ya ci ne. Aka ƙara baje shi, aka buɗe, aka yi titin nan mai kyau. Wannan titin Malam Shekarau da yi shi, amma Allah ne ya kaddara titin nan zai samu, ni ne.
Kai ne sila.
Ni ne sila wallahi. Amma ban damu in gaya wa kowa ba, ina so in gaya wa mutane ne muhimmancin jagoranci inda gaske ake. Ni na gaya malam, na ce malam, a matsayina na shugaban karamar hukumar Dala, in kai mana wannan titin, mu ka taimaki karamar hukumar Dala. Ba kuma a karamar hukumar Dala yake ba, duk yan Dala ne a wajen. Extension ɗin karamar hukumar Dala ce, amma ba a cikin karamar hukumar Dala ba. To haka za ka ga yanzu shugaba babba ba zai saurari shugaba ƙarami ba. Shugaba ƙarami ba za a ba shi dama ya yi abin da ya kamata don al'ummarsa ba, don ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin zaɓarsa, ko kuma wannan wakilcin da yake wa al'umma. Sai dai kullum a ba shi umarni, haƙƙinsa da ya kamata a bashi ya yi abin da ya kamata a yi ba za a yi ba. To a irin wannan society din, dan me za a ce da gaske ake? Ai ba da gaske ake ba, ƙarya ake, kawai son zuciya ake yi.
To amma la'akari da yanayin yadda kamun ludayin shugabanni ke tafiya a halin yanzu, shugabancin karamar hukuma za mu iya cewa a zamaninku ku ne kuka fi shahara wajen sarrafa dukiyar al'umma da yi masa abin da ya dace. A yanzu kwana-kwanan nan an yi magana akan batun samar da cikakken yanci na sarrafa kuɗaɗe ga ƙananan hukumomin nan.
Gaskiya ne.
Har kotun koli ta yi hukunci sakamakon ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar.
Gaskiya ne.
Amma sai gashi an ƙara samun wani yanayi da gwamnatin ta fito ta ce wannan batu ko kuma hukunci ko doka ba za fa a fara aiwatar da ita ba sai nan da wani lokaci mai tsayi, sakamakon ganawa da gwamnatin ko shugaban ƙasar ya yi da gwamnoni. Wannan jalla kujalla da kwan gaba kwan baya, me kake jin ya janyo shi?
Abu ne guda ɗaya.
To.
Kawai a mulkin Bola Tinubu yanzu ni ba abin da ya min nake jin daɗi nake gode masa illa wannan damar da ya bayar har kotun koli ta ba da wannan hukuncin. Saboda inda bai ya so ba a isa yi ba. Kuma shi in person shi Abin ai ba masa ne akan wannan abu.
Abin ai ba masa ne kenan.
Dan ba ƙaramin jihadi yayi ba. Ya yi ƙoƙari, Allah ya sani. Amma problem shine duk inda kake neman shaidanin mutane a Najeriya, wallahi gwamnoni ne.
To.
Wa'annan gwamnonin da kake gani in har ba Eh?
Kai ma ka gamsu da haka? Kai ma ka gamsu da haka?
A to ai su ne. Ai ko a gaban su zan faɗa. Ai ita kaɗai ta rage ban hau ba. Ai kujerar da ne ta shugaban karamar hukumar da ko deputy gwamna aka bani bata kai ta ba. Ka kira na ka ban deputy gwamna na jihar Kano, kujerar da na riƙe ta shugaban karamar hukumar Dala ta fi wancan kujerar kowace irin alfarma da kowane irin tunani. Ko kuɗi kake so ka tara na ƙarya, kana kan wannan kujerar ta fi deputy gwamna za ka samu akan ta, akan deputy gwamna. So da haka me idan na gaya gwamna gaskiya? Ai kaɗai kujerar da ta rage kenan. In da rabo kuma za a hau, in babu rabo kuma a hakan ma Allah mun gode maka.
Amma kana ganin cewar shi shugaban ƙasa abin ayaba masa ne wannan?
Ya yi ƙoƙari.
To amma me yasa zai ƙara bawa gwamnonin haɗin
Ai shi sa nake gama gwamnonin shedanu ne. Allah ne kaɗai san irin zaman da suka dinga yi da tattaunawa da suka dinga yi da abubuwan da suka yi kai wata ƙaramin wasu jihohin fa ƙananan hukumomin in ka tattare sun fi jihar kuɗi ba. Ko jihar Kano kusan 50 55 45 ake yi tsakanin ƙananan hukumomi da jiha.
Jiha kuɗinta 55%, 55%, ƙananan hukumomi 45%. So idan ka ƙwace kuɗin ƙananan hukumomi daga hannun state government, ai sun koma rabi. Ai ba za su taɓa riwa duk hanyar da za su yi crippling ɗin da kwanan sai sun yi. Wallahi ina ji an faɗa, na ce to Allah Ubangiji ya kaddara, Allah ya amsa abun nan a implementing ɗin shi. Ina jin an ce wai sai nan da October, na ce Allah ya sa Allah ya kai mu ƙarshen October, sai ka ji wani abu ya fito. Kuma wallahi abin da duk mutane mai sani ba, kowa zai shugaban ƙaramar hukuma nan gaba sai sun yi negotiating da gwamnati. To idan kana so ka zauna lafiya, in kana so ka ƙara yin takara, to sai lalle lalle ka yarda da duk abin da zamanin gani. Ai gwamnonin sun ɗanɗana Wallahi sun ɗanɗana, sun ji daɗi, ba za su taɓa bari ba.
da zai bada kai boriya.
Ai alhaji, in kana neman waliyin gwamna, ka samu Malam Ibrahim Shekarau ka tsaya. Da ya zo ya tarar da system ɗin yana tafiya da yake, kawai sai bar shi haka. 1999 Kwankwaso ai ya ba da dama ƙananan hukumomi sun yi aikace aikacen su. Bai yi kawai abu ɗaya ya fito da joint project.
Aikin haɗaka tsakanin gwamnatin jiha
da local government. Haka aka dinga imposing, aka dinga takura ciyamomi sai sun yi wannan aiki, sai sun yi wannan, aka yi ta yi. Amma kaga Malam Ibrahim Shekarau da ya zo ga wannan office yana nan bai taba shi ba, amma bai wa kowa dole ba, bai wa kowa dole ba. Abin da yake gaya mana kawai, duk mutumin da ya shirya yake son a joint project shi da state, in ba zai iya ba ya zo isanar ya ba da 60%, Kano State government ta ba da 40%.
Na'am. Ya a cikin karamar hukumar
Ya ba mu ra'ayi, wasu sun je kamar ni gaya masa ne kekere na shi, Excellency, mu kamar karamar hukumar Dala rashin imani ne mu zo mu ce ka kara mana kuɗi. Dan ni a Dala, Malam Ibrahim Shekarau ya sha zuwa a roƙe shi abu, na karɓa kafin ya magana cewa Excellency, abu da aka faɗa, aka roƙa, aka roƙa, kaza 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 ka ɗin na yi na gaba, a je da ragowar ƙananan hukumomi, saboda duk Kano ba mai kuɗin Dala, ba mai kuɗin ƙaramar hukumar Dala. Sai sa nake gaya maka, in dai ba kujerar deputy gwamna ba a dai jihar Kano, ka ce ga wata kujera, ko da kujerar deputy gwamna ce, ba ta kai kujerar shugaban ƙaramar hukumar Dala ba. Kawai sai dai a ce wannan mataimakin gwamna, wannan ciyama, amma duk wata dama da tasiri da za ka yi, wannan kujerar ta shugaban ƙaramar hukuma irin wacce na hau, ba irin wannan ta taɓa kalashe ba, ai ta fi wacce. Eh, sai dai kawai a ce, amma magana ake ta kuɗi. A wannan lokacin shugaban ƙaramar hukuma akwai watan da nake samun miliyan 270.
A kowanne wata?
A ba ko da akwai dai wata irin in kuɗin nan sun haɗu sun taru. To ai ko yanzu ƙaramar hukumar da tana samun miliyan 600. Amma Babu.
To amma me ake al'umma da shi?
Gwamnoni sun karɓa, sun ce za su yi gidan sama, gashi nan. Yanzu idan ka shiga unguwanni irin su Kwanar Jaban nan, ka je irin unguwannin nan na tsakanin Ungogo da Nasarawa, ga sunan alaji, babu kyau. Ka hau titin Unguwar Dabai, ka hau titin Fulani, yanzu ka je wajejen Kuntau, alaji, abin babu daɗi. Dan adaidaita sau ya aibo mata, yana tafiya a hankali, yana tafiya a hankali, amma yana dan faɗa ramin sai ya bar cike ya kare mata aure da yaro a bayanta. Ba za a tsaya a ɗau priority na mutane, a yi wa mutane aikace-aikace ƙanana da zai taimake su a cikin lunguna wanda ya fi damun su ba, sai zo a ji a ta yin gada wacce za a karɓi 35%, a rubuta za a yi aiki a biliyan 16, amma biliyan 6 ce kuɗin aikin. Gwamnoni kaga ya kwashe, gwamna da alliance nashi sun kwashe biliyan 10 ko da iyayen gidansa. Abin da yake faruwa kenan, an manta da Allah, ba a tunanin za a mutu. Kuma mu talakawan gari mabiya mai ta ihu, muna bala'i, muna cewa sai wani, sai wani, sai wani, bayan wani ba ta kai yake ba.
Abu guda ɗaya da wasu daga cikin al'ummar ƙasa ke faɗa, komawa dai kan wacce magana da kai cewar shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari da ya yi yunƙura a wannan mataki. Akwai masu ganin shi ma yunƙurin nasa ya yi ne domin samun damar jawa gwamnoni linzami a kan buƙatarsa. Kuma da suka bayar da kai bori ya hau, kenan sai suka hau teburin sulhu, kenan suka yi kashe maraba, watakila labarin ya sha bambam.
Ai dalilin shugaban ƙasa ba wannan zai ba in zai taimako.
In har gaskiya ake nema, abin da zai ce ya cire kansa immunity, ya kuma tura majalisa a cire duk gwamnoni da kowa immunity. Idan mutum ya yi hauka yana gwamna aka kama shi, za a iya zuwa kotu a ɗaure shi. Ba duk duniya akwai wani immunity? Ana kama ka da laifi, shugaban kasa nawa ne suka ce sun sauka sun yi ritaya? Prime minister nawa ne suna kan kujerar, ɗan ƙanƙanin abu su ce sun sauka? Shugabanni nawa ne a China za a kama shi da laifi, a kama mutum ka gan shi ya zarce prison, wani ma ka harbe shi ake yi. Ai in ba wannan policyn aka koma ba, Najeriya ba za a zauna lafiya ba ko ba ta gyaruwa. Dan me za a ba wani shugaban immunity?
Ai shine ai ka ƙara tabbatar da maganar da ake faɗa, wasu suke cewa shi ma shugaban ƙasar ba da gasken yake yi.
Ba da abin da na fara gaya maka kenan, ba da gaske shugabannin muke ba, da ƙananan da manya. Duk mutumin da za a gan shi ya to akan harkar shugabancin nan, kawai ya taho ne an maida wannan harkar fa ba harkar a yi wa mutane abin da ya kamata ba, ba kishin ƙasa ba ne ba, ba kishin al'umma ba ne ba a zukatan mutanen. Me zan samu ni da iyalina da wanda nake so ko wanda nake tsoro? Yawancin 'yan siyasa an kaga muna yi mutane alheri, muna ba su abin da muke ba su, ba wai ƙaunar su muke ba, tsoron su muke ji. Wanda muke ƙauna ba mu ba shi komai, wanda muke tsoro muke neman zaman lafiya da shi shine za ga mune wa alheri, muna ba shi abubuwa.
Dan a kulle mar baki.
Da a dan a zauna lafiya da shi.
Eh, ai shine an kulle mar baki.
Eh, to kusan dai haka din ne. Amma once talaka ba zai gane wani wane ne, a duba antecedents ɗin ɗan adam ba, tarihin ɗan adam, waye wani ya taɓa samun dama, me yayi a bayan nan, menene tarihinsa, ya al'amuran suke, in ya samu dama sharholiya ce a gabansa, jin daɗi ne a gabansa, taimakon mutane ne a gabansa, a'a yana amfani da kwakwalwarsa ya ƙirƙiro abubuwan da za a warware mutane, a taimaki mutane. A'a, kawai sai dai a zaɓi mutumin da nake da kusanci da shi, ko mutumin da nake so, ko mutumin da na san in ya samu zai bani. To wallahi tallahi haka za mu ƙare a cikin masifu da wahala. Ina so in tabbata maka, ina kira ga 'yan siyasa mu yi taka tsantsan. Manyan rigunan nan da muke siya, manyan fulazozin nan da muke ginawa, manyan gidajen nan da muke gina, da manyan motoci da muke yawo da su a gari a cikin talakawa, wallahi talaka nan suna da hankali, sun san ba mu da sana'a komai muka hau kujera, sun san bayan mun sauka da kujerar ba mu da sana'a komai, amma kuɗin nan namu sun ƙi su ƙare, kullum ƙaruwa suke yi. Ya kamata fa an ce an yi zanga-zanga saboda tsadar rayuwa, kada fa talaka ya jiyo kanmu, mu da aka taɓa zaɓa, mu da muka riƙe mukaman siyasa, kar fa ake kallon mu. Ya kamata idan za mu yi kanmu nasiha, mu yi kanmu nasiha. In kuma za mu ci gaba da business as usual, ga mu nan ga kuna. In muna tunanin mun haye, muna da 'ya'ya ana ganin su, muna da ƙanne ana kallon su.
To amma yanayin yadda al'amura suka kai ga taɓarɓarewa, kamar yadda yanzu nan ka faɗa, shine ya janyo al'umma suka yi wannan zanga-zanga ta kwana-kwanan nan. Shugabanni da yawa da farko cikin su ya ɗori ruwa, amma daga baya kuma sai abin ya zama kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Abubuwa sun lafa, kuma shine abin da ake jin tsoro, kamar yadda kai ma kake faɗi yanzu, cewar idan aka juyo kanku lamarin ba zai yi kyau ba.
Ba zai kyau ba.
Yanayin yadda al'amuran suke tafiya, mecece makomar Najeriya bisa ga naku hasashen?
Abu ne guda ɗaya: shugabanni mu ji tsoron Allah, kawai mu tsaya. In kuɗi muke nema, mu tafi kasuwa. Idan za mu tsaya harkar siyasa, to mu tsaya mu taimaki mutane. Kuma ya kamata 'yan majalisunmu na dokoki a tsaya a yi doka. Don menene za a ringa ba minista, sorry, sanata kuɗi a wata, albashinsa ya yi miliyan 1, amma a ringa ɗiban naira miliyan 22 ana ba shi duk wata wasu allowances? Ɗan majalisar tarayya miliyan 18 ne ko 19, ba base.
Babu dalili.
Babu. Dole a yi ta rigima. Yanzu banda hauka na jam'iyyar na wannan jam'iyyar mai mulki a Kano, wai ta sa fam ɗin ciyaman naira miliyan 10, fam ɗin kansila miliyan 5, haka KANSIEC za ta karɓa. Kaga kenan sai da kujerun za a yi. Duk mutumin da ya ɗebi miliyan 10 sa sau 10 ya ci riba, saboda zai ƙara fitowa takara. Kuma wanda ba shi da kuɗi kai ya zo. Harkar ta koma jari hujja. Lokacin da na zama ciyaman, naira 100,000 na sai fom.
Naira 100,000.
Naira 100,000 na sai fom, kuma da shi na ci zaɓe. Kansila naira 20,000. Amma yanzu ko ni yanzu a ce min an samu
Kuma a lokacin ko akwai cikakken yanci na sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi.
Gaba ɗaya kuɗin ƙaramar hukumar Dala duk wata haka sai ginin shekara 7 ina kashewa, ba wanda yake ce min ya zan yi da su.
Ɗaya daga cikin hujjar da ita hukumar KANSIEC ɗin ta bayar shine cewar yanzu ai an samu wannan dama ta samun financial autonomy, ma'ana yancin sarrafa kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi, kamar yadda wancan magana da muka yi ta baya. Ɗaya daga cikin dalili da suka gani kenan, kuma sun san darajar kuɗin irin na da shi ma ba irin na yanzu bane. Yasa suka ga gara a saka wannan kuɗin farashin fom na takara a ƙayyade shi zuwa ga wannan mataki. Ba ta da dalili?
Ai ba ta da dalili. Daman can ai yancin kuɗaɗen ƙananan hukumomi a hannun ƙananan hukumomi yake. A'a, wata doka ce aka sata, aka ce Ministry for Local Government ta dinga overseeing din activities na local government under jurisdiction na House of Assembly. Kawai sai aka yi amfani da damar aka tatse, aka danne. Malam Ibrahim Shekarau yana barin mulki, Kwankwaso yana zuwa ya datse, ya ce da ƙananan beraye ƙanana ƙananan gwanda katon dukka dinka guda ɗaya.
Beran dinka.
A rediyo ya faɗi wannan magana, kowa ya ji. In ka bibi gidajen rediyon nan, wani ma sai ya ɗauko maka kasa ɗin ya sa maka kaji. Kaga abin da yake nufi da ya bari ya baro shugaban ƙananan hukumomi su yi abin da suke so da kuɗi, wanda shi kaɗai ya cinye. Kuma haka ya ta yi. Bai fi wata 3 zai sauka ba, ko wata 6 ne ya yi zaɓen ƙananan hukumomi, sai da ya shekara 3 shi kaɗai yana tatsewa, yana kwacewa. So abin da yake daman dokar ai akwai ta, ba a implementing ɗinta ne, sai isa ita kotu ta ƙara wani abu da ni a fahimta ta abin nan da ake cewa ta ƙara yin bayani, ta ƙara Ta ƙara fito abin, ta ƙara sanarwa, ta yi doka kuma a kai.
Ta ƙara fito da abin.
Yanzu gashi nan ta ƙara cewa ai son zuciyar gwamnoni ne suka mai da tenure local government shekara 3. Ai da shekara 4 ne, tare suke gama da gwamna. Ko gashi yanzu Supreme Court ɗin ta ƙara tabbatarwa shekara 4.
To amma wannan matsalar da aka samu ta baya da matsayin da ganawar da aka yi tsakanin gwamnonin da shi shugaban ƙasa, aka ce an dakatar da shi wannan abu da har kotun ƙolin ta yi hukunci, yanzu ta jaddada. Me yake haskawa ga
Ai ka san su gwamnoni ba wanda ba sa so illa talaka ya samu zaman lafiya. Eh, dan idan za su ba wa ƙananan hukumomi dama, wallahi kwanciya su huta. Da za su saka wa ƙananan hukumomi, Malam Ibrahim Shekarau, me na gaya maka ba, an sha zuwa gaban Malam Ibrahim Shekarau da ƙaramar hukumar Dala, a zo da matsala, in ce a malam bari zan yi, kuma na yi. Ba kuma ni kaɗai ba, akwai ɗan siyasa da in ya tashi ba ruwansa da gwamna. Amma fa yanzu kowa a jihar, har shi local government chairman ɗin, jira yake yi gwamna ya ɗan san masa wani abu. Masu ba shi shawara, kwamishinoni da sauransu, kowa tsayawa yake yi gwamna ya ga dama ya ɗan saki wani abu.
To zancen wannan matsala ta yadda in an sakar wa ƙananan hukumomin dama ta sarrafa kuɗaɗe za su yi wadaƙa su yi facaka. Ya za ka yi da shi kuma wannan zargi ta fuskar yadda za a iya ɗinke barakar idan da akwai wannan matsala?
Ga EFCC, ni ɗin nan ina cewa mai EFCC ta shaga ita ta samu labarin kaza, in ce ku zo ku gani mana. Ai ban na ji a Kano akwai wanda ya shiga ofisin EFCC irina. Shine na fi kowa kuɗi. Kullum magana ta ake a rediyo, kullum kaza kaza ake yi. Wani kuma ina da yan adawa a ofis ina, sai wani ya ɗau bidiyo takarda ya tura. An gayyace ni, ina so in tabbatar maka ya fi so 30.
Hukumar EFCC.
Eh, a gayyace ni ya kaza, in ce ku zo mu je. An ce an yi wata rijiya kaza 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 ba ta ba da ruwan, ce to na yi ba laifi na ba ne ba, ruwa ne ya ɗauke. Eh, ai kaza kullum kullum a haka ake. Wallahi akwai lokacin da EFCC ta fota uku kullum sai shigo da saboda za su zo ne, in sun zo za su yi tunanin an ba wa karamar hukumar Dalan miliyan 150 a wata 3, suna so su gaya aka da miliyan 350, miliyan 350. Sai in kiran cashiers ina da accountants ina, in ce ku je ku ba su. Haka za su ringa zagayawa, na albashi kaza ne, ina kaza kaza ne, mutanen da aka yi wa taimako na rashin lafiya ko makamantar haka, in ce ku tafi Aminu Kano, za su nuna muku su, ku tafi asibitin sojoji. EFCC da kanta ta gane, eh, mamu da gaskiya abin da ake daidai ne. Wata rana.
To kana ganin kenan yanzu idan za a ba wa ƙananan hukumomin dama kuma a riƙa bibiyar su ta wannan fuska, ba za a samu wacce barna ba?
Shikenan. Babu. Ai ba shi da immunity. Shugaban karamar hukuma ba shi da immunity. Za a tsaya a ƙara wa EFCC ma'aikata, Kamar yanzu 44 local governments na jihar Kano, kar kuma a tura jami'i permanent a local government ɗaya. Ya zama to duk wata 3 kawai za a juya. Kuma wanda aka kai local government ta ɗaya, kar a ƙara kai shi ta biyu har bayan shekara 4. Ko ya ma'aikata suka yi shekara ɗaya a Kano ko shekara 2, a ebe su a tura su wata state, ƙwarai ko za a samu sanity. Dan in ka ban mana team A, shi zai zo Dala, ya zo sau ɗaya, zo sau biyu, a shi kenan ya zama abokinmu. Ba abin Ba komai, bai isa yi mana komai wallahi.
Sai ƙofar rashawa ta buɗe.
Abin da muke so shi zani, amma duk wanda ya zo kai
Zargin ba da tushe baki, to a lokacin da aka riƙa gayyata ka EFCC, duk ba a riƙa an samu gilmawa irin wannan ba, su daga muku kafa akan wani abu na barna?
Allah ne shaida, Allah kuma yana jina, kuma zai kama ni. Wallahi tallahi ban taɓa tara ma'aikatan EFCC na ɗauro wani abu na basu ba. Cewa nake su binciko, in akwai kuskure su nuna min gyara, in akwai ganganci su ɗau mataki, in sun ga abin alheri su rubuta min takardar yabo. Har shugaban sa ya kirkire ya sai ce sunan ba wajen yabo ba ne ba. Na ce turan kare ba ku yi adalci ba. In har in kun ga laifi Kuna a'a, kuna ɗaukar kuna hukuntawa.
za ku yayata.
In kun ga kuskure kuna cewa a gyara, to in kun ga yabo ya kamata ku dinga yabawa. Aka yi wasa, aka yi dariya, aka waraja. Kuma they are very friendly. Za su zo maka da zafi, amma in suka tabbatar abin da kake daidai ne, za ka sun fara saukowa, eh to sun fara fahimtar ya abubuwa suke. Akwai lokacin da na gaya musu, na ce aikin nan ba ku iya ba, in kun zo karamar hukuma kaza za ku nema, kaza za ku nema, anan za ku kama laifi. Ka ce eh, na ce a ƙwarai kuwa, amma ku ce To ai dole, ai na ga suna ɓata kansu lokaci, suna ɓata min lokaci.
Har sata ansa kake ba su.
Ni kuma lokaci na shekara 3 ne, da haka duk minti 5 yana da amfani a wajena. Abin da zan yi a awa ɗaya, na ga sun yi kwana 2 ba su gama ba, sai in ga sun ɓatawa, sun kawo wa jama'a karamar hukumar Dala asara. Kwana ɗayan nan da awa 23, akwai abin da zan yi wanda zai taimaki karamar hukumar Dala, sun zo sun hargitse min shi, suna binciken da ba haka ba. Kuma su abin da ya kasu Dala, ai sample ɗin local government, duk jihohin Najeriya aka tura su sample ɗin local government guda biyar.
To sai ya zama Dala ta faɗi.
A dole, ai da ba mamaki in ma baka sa Dala ba akwai matsala, tunda na ba kowa kuɗi. Aka sa Dala a ciki. Suka zo Dala kuma suka ga irin yadda bococi aka tara su na kwangila, sai su ɗebi, sai su ɗauke sama, su ɗebe ƙasa, sai su ɗauko tsakiya, sai suna so a nuna musu duk inda aikace aikacen nan yake. Haka suke dinga yawa. Wallahi a rana ɗaya sai su ebi boca 40 su shiga unguwa. Kuma in ba su ga dama ba, ko ma'aikaci ɗaya ba su bar shi ba, sai su tashi su tafi na unguwa kaza, sai wani ya ce unguwa kaza, a yi musu ɗan kwatance, sai su faɗa unguwar da Allah so muke, an ce an yi aiki a daidai waje kaza, sai ai gashi nan, ai gashi nan. Da kansu suka dawo suna faɗa, ya ƙwarai kuwa sun je sun ga wata rijiya dai ruwan ya daina zuwa. Da ce to ya zan masa, ya daina zuwa ne kawai, ba dai an yi ba. Ka ce an yi, ce to an yi. Kuma da sabi ya nuna akwai ruwa, an yi ruwa ya zo kuma ya ɗauke. Yanzu ya zami ce a muna neman a ƙara ƙofar gidan wani ya yadda a je a ƙara yin rijiya a inda aka samu ruwa mai yawa, a haƙa ta, a jiyo ta, a haɗa, a ci gaba da amfani da mutane. Kuma haka aka yi. Tana nan rijiyar a daidai layin yan azara. Kuma a lokacin kansilan mazaɓan da ya janyo problem, aka auna aka ce babu ruwa a wajen. Shi kuma ya ce a lalle yana so nan ƙofar gidansu ne, in dai ruwan ko ɗan kaɗan ne, da Allah dan annabi a yi masa, dan ya nuna ya kawo wani abu yarsa. To akwai abin tausayi, kansilan ƙofar gidansu bai kawo komai ba. Ce aje a yi, aka je aka yi. Kuma wata rijiyar sai a auna babu ruwa, kawai a haka kuma a samu ruwa. Kuma kamar a karamar hukumar da na yi rijiya ta fi guda 250 tsakanin mai tanki da tuka-tuka. To an samu matsala guda ɗaya, kuma haka aka haƙura da wannan, aka je wani wajen aka haƙa ta, aka sa pipe, aka janyo da aka ci gaba da amfani. Eh, ƙwarai da gaske.
To Mu kalli abin da ya shafi sha'anin mulki din a faɗin Najeriya baki.
Na'am.
Yanayin taɓarɓarewar al'amura ɗin da yawa sun fidda tsammani. Kana cikin waɗanda suka yanke ƙauna cewar Najeriya za ta gyaru?
Eh, in dai ba a sami shugabanni masu kishin al'umma ba, ba kishin aljihunsa ba, Najeriya ba taɓa gyaruwa ba.
Ta yaya to za a samu masu kishin al'ummar?
Mutane ne rashi. Yanzu kuna da kansila da kun san yayi zama mutumin kirki, yayi abin kirki, yayi abin da ya kamata.
Yayi ya gama. Kan ku bari ya huta, ku ba shi da ku ya ku wayar da ragowar mutane na ragowar mazaɓu, ku zaɓe shi ciyama. Idan yayi abin kirki, yayi ƙoƙari, yayi abin da ya kamata, ku ba shi gwamna, ku zaɓe shi ya zama gwamna. Ai Bature yana cewa the reward of hard good work is more work. The reward of good work is more work.
In dai an shaida cewar mutum ya yi aikin ƙwarai, to a ƙara ƙara mashi wani aiki.
Ƙara mara aiki, kar a bari ya huta. Eh, in ya huta me zai yi? Sai dai ya koma gefe ne muku dariya. Har ka ba ta da daɗi. Kar ka ɗauka shugabanci ne da daɗi. Shugabanci a wajen mutumin kirki, a wajen mutum mai kishin mutane, wallahi ba shi da daɗi. In ka ga shugabanci ana rababansa, ana son shi, kawai mutane ne 'yan kashe maraba.
Abin da mutum zai samu.
Wallahi 'yan kashe maraba. Ai akwai mutanen da dama ga san shugaban namu ne, idan ka tambaye su me ya sana'a su, me suka iya, ba abin da suka iya in ba aikin gwamnati ba. Wasu ma da dama aikin gwamnatin suna cinye korarsa aka yi, suka shigo harkar siyasa, suka zama abin da suka. To mutumin da yake da matsala aka ba shi shawara a wajen aiki, ba saurin rubuta da taya ka bari, ko kuma ta ma kai da korar wani, sai ku ce shine sent ya fito ya zo muku takara ya zama shugaban ku, ai sai abin da ku gani. Yawancin su 'yan takarar da kake
To amma dai tsarin da ake bi wajen tsayar da 'yan takara din da jam'iyyun da ake warewa cewar su ne manyan jam'iyyu, sai mutum ya tsaya a ciki kuma yana da ubangida sannan zai kai labari. Wannan duk ba tasgaro ne ga mutumin da ko talakan da yake son ya zaɓa wa kansa shugabannin gari?
To ai yanzu ga wannan jam'iyyar ta matasa, da za su gyara wasu abubuwa a cikin harkar su, da sun yi ƙoƙari, da sun kai inda za su kai.
Tafiyar matasa.
Tafiyar matasan nan, ina kallanta, ina kallon su, kuma ina yi musu fatan alheri. Ina kallon abin da suke yi, amma kurakuransu suna da yawa a harkar al'umma, a harkar jama'a. Baka cewa baka son wani, baka cewa ba za ka yi da wani ba.
Cin kasuwa da maki ya zama.
Da Kuturu da makaho da karuwa da ɗan daudu da ɗan banza duk naka ne, kuma kowane yana da rana, kowane yana da amfani. Akwai harkar da rashin kunya ake so a waje. In ka ɗauko duk malamai ka ajiye, ba wanda zai maka rashin kunya, amma akwai ɗan daudu ko karuwa, za ta fito ta yi maka aikin da kuma buƙatar ta biya. Malam ba zai ba.
Ita siyasa dole sai an hada da waɗannan.
Sai ka hada da kwato da haka. Ina ruwan ka ce baka son tsoho ya zo? In har kun fahimci capability din shi, yana da capacity da zai fito a dama da shi ai wani abu, kwakwa ita ku ce babu shi, ku ba shi dama ya yi. Ita ce kadai shawarar da nake so in ba su su gyara. Amma ka ji mutum yana cewa mutum in tsoho ne ko babanmu ne, mu ba za mu yi da shi ba. Wa ya ce musu ana siyasa haka? Siyasa fa suka ce, ba ƙwallon kafa suka ce ba da za a ce kana kaiwa shekara 45 ba za a yi da kai ba. A'a, siyasa ce.
In za su gyara wannan kuskuren, za su iya kai labari.
Wallahi azimi. To mutane da dama, mu yan 50 ma da damun ba sai mu shigo mu juna da su ba, saboda akwai irin masu kin abin da muke yi a cikin jam'iyyar. Ai mun kai matakin da muka kai. Yanzu ina da abokai daga gwamnoni sai ministoci sai yan majalisa sai sanatoci. Abokaina ne, tare muka yi gwagwarmaya, tare muka riƙe madafun iko a baya. Amma tsarin da ake bi wancan, akwai irin da ba ma so, ba ma tare da shi. Muna yi ne kawai don ba za mu iya cewa mun daina siyasa ba. Amma da kwanciyar lokacin zuwa zuwa dan walda ne ni, kowa ya sani da kasuwanci. Ya tun na karɓa aikin walda na da kasuwanci, na ci gaba da maki maki na harkar siyasa. Har gobe muna yi, ba za mu daina ba, amma muna kyamata yadda ake aiwatar da ita, ba ta yi mana ba.
Yanzu idan yanzu gyaran Najeriya din, kana ganin idan aka biyo ta wannan sigar za a iya samun mafita?
Wato ƙasa ita Najeriya tana da girma, kuma yanzu ina so in tabbatar maka, kai mutumin Rano ne, ni mutumin Dala ne. Akwai abin da zan je na aiwatar a ƙaramar hukumar Dala, in na je Rano na aiwatar da shi, ba wanda zan burki. Akwai abin da in na je na aiwatar da shi a Rano, ni na san na taimaki 'yan Rano kuma za su ji daɗi, kuma zan taimake su. Amma in na kai shi Dala ba, sai dai a yi murna kawai na kawo abin alheri, amma ba abin da zai amfana da mutanen Dala. Yanzu duk ƙaramar hukumar Dala Babu filin gona 100 by 100 ƙwaya ɗaya babu, duk ƙaramar hukumar Dala babu inda ake noma. To yanzu in naje na sai tractor guda 10 da taki tirela 10, na kai ƙaramar hukumar Dala, na bayar da shi, na ce gashi nan dan mutane 'yan cikin ƙaramar hukumar Dala.
Manoma.
A'a, 'yan ƙaramar hukumar Dala. Kowa yana da haƙƙi kawai. Mutum nawa ne ya samu amfana ciki? Sai dai wani tractor, wani ya cire garmar, wani ya cire injin, wani ya cire gearboxin, a siyar, a rarraba kuɗin, a cinye, a yi kashi, kuɗin sun ƙare. Amma yanzu duk
Ma'ana kana so ka ce a yankin ƙaramar hukumar Dala babu manomi?
Ina zuwa, ina zuwa. Amma yanzu idan ka je duk Rano, gaya min gidan da babu manomi, gaya min gidan da ba su da gona. Ka ƙaramar hukumar Dala, yanzu ni manomi ne. Allah, noman da nake yi, ina ji ko a garin Rano sai ka auna kan ka samu mutanen da suke noman da nake yi. Kuma muna da ƙungiyar manoma a ƙaramar hukumar Dala, ko mun san kanmu, ko muna da yawa.
To tunda ku haka ne, idan ka siyo irin wancan kaya, kaga kenan zai iya amfani.
Amma mu nawa ne da ƙungiyoyin da suke ƙaramar hukumar Dala da komai da komai, da komai da komai? Idan ka ebo mutanen da muke cikin ƙungiyoyin a ƙaramar hukumar Dala, za ka yi ƙirga mu, kuma kowa ya san kowa. Za ka iya ƙirga mu, ko mun san kanmu, kuma kowa ya san kowa. A Rano fa?
Ba za su ƙirga.
To kuma shikenan, sai a kawo tractor 10 Dala, a kawo tractor 10 a Rano. Ai ba a yi check and balance ba. Mu manoman za mu yi murna. To wanda ba manoman ko ba, kuma an ce an ka dan ƙaramar hukumar Dala, su ma za a ba su haƙƙin su, cin da su ma zai part and parcel na ƙaramar hukumar Dala. Amma a Rano, da Allah ga ya min gidan da ka sani da babu manoma, ba manomi ba, manoma. Ni ko a ƙaramar hukumar Dala sai in nuna ma gida a layi ɗaya gida 30 ne, in nuna maka gida 28 da ba manomi ko ɗaya. Guda ɗaya ne kawai ke da manoma. Layi ɗaya ne, mutum 30 ne, gidaje 30 ne a layin, amma sai in nuna maka layi 18 da gidaje 28 da babu manomi ko ɗaya. So da haka shi mulki na al'umma sai an samu mutum mai foresight,
mai hangen nesa da
mai hangen nesa, mai sauraron mutane, mai kuma tunani da kuma creativity, ya kirkiro abu da za a yi shi don a amfanar da jama'a kuma a warware matsalolin jama'a. To duk waɗannan mutanen daƙiƙai muke ɗaguwa muke ajiyewa, waɗanda tunaninsu aljihunsu da jakarsu, ba al'umma ba.
Shi yasa muka tsinci kai a wannan.
Shi yasa muke tsinci kan kaka. Yanzu ka ɗauko Sardauna, ka ɗauko Tafawa Balewa, me suka mutu suka bari? Ka ɗauko Murtala Muhammad, me suka yi ba? Yanzu Allah ji gan Abubakar Rimi, banda gidansa da ka sani, baka taɓa shi ya kaga wata kadira an ce ta Rimi wace ba. Amma yanzu abubuwa duk sun lalace. Kowa tunaninsa me za a samu, menene personal material gain ɗinsa. Kaga ana ba da kwangila ta biliyan 16, amma biliyan 6 gaba ɗaya ta gwamna ce. Gashi nan duk an fara gadojin saman na ƙarya an tsaya. Ga ruwa ya zo nan, ka duba Yahaya Gusau ɗin nan, babu wata ɗaya an turo an karce titin, an ba wa 'yan kwangila kuɗi, an zo an sa kwalta, amma gashi ta ƙara mutuwa, ta ƙara lalacewa just one month. Ai Alhaji, in ka gama wuta, wallahi tallahi ba kuskure ba ne ya kai mu, deliberately muka shigar da kanmu, muna sani. Mun shugabanni da wanda muka yi a da, da wanda muka yi yanzu, da wanda za su yi nan gaba.
Amma in sun gyara fa?
Nan gaba sai a yi maka hisabi da nan gaba, amma na bayan da kai ba wani magana da suke fari. Qur'ani ka rantse za ka yi gaskiya, za ka yi adalci, za ka yi abin da ya gana ma. Mahaukaci ne kai daman ka fito ka karɓi abin ka karɓa, ka yi hauka, ka yi shirme, ka tara kuɗin mutane, kuma ka ce za ka gyara gaba. Sai ka ɗauko abin da kai na baya ka dawo da mutane, ka gyara, ka ba wa mutane haƙuri, ka kuma dawo musu da dukiyarsu.
Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo kwana-kwanan nan yayi wata magana cewar da yawa daga cikin shugabanni kamata ya ce suna kulle a gidan yari.
Shi ma ya ga abin da ya gani.
Magana kake yi wata ilmi kamanceceniya da tasa, akwai wasu dalilai da zaka iya ƙara haskawa?
Ai akwai abin da yake faruwa. Mu da muke local government, mutane na local government suna ganin kurakuran da muke yi, Duk da mu muke zama da mutane, muke warware mutane matsala, mu kuma muna ganin matsalolin gwamnoni da shiriritar da suke da sakina dafan da suke yi, sannan muna ganin haukan da gwamnatin tarayya take yi. Ni yanzu ina shugaban karamar hukumar Dala, ina da unguwa 68 a Dala, ina da mazaɓa 12. Sai da ni check and balances a mazaɓin nan na 68, babu inda ban je ni aiki ba. Kuma gwamna ya fi ni kuɗi. Don me gwamna ba zai bi mazaɓa ta 12 ko ce mata aiki ba? Ni ne ba mazaɓa ba, na bi unguwanni kafin ta na bi unguwanni ne masa aiki. Don me gwamna ba zai bi kowace mazaɓa 12 ya mata aiki ba, sannan ya yi aikinsa na jiha? Don me shugaban ƙasa ba zai bi kowace ƙaramar hukuma ya mata aiki ba, ba mazaɓa ba, sannan ya yi wa jiha? Cin da nan yake shugabanci.
To amma an ce shi yasa aka raba matakin mulkin, kaga ƙananan hukumomi da ɓangaren jiha da ɓangaren gwamnatin tarayya. Kowanne ba akwai dama nauyin da ya fi dacewa a ce ya
Amma tambaya, ina ne Najeriya?
Najeriya ɗaya ce kawai.
To tana ina?
Ko ina Najeriya ce a
To don haka ko ina ya zo a yi. Ina ne Kano? Gaya min unguwar da take sunanta Kano a Kano. Sai ka haɗa Dala da Fage da unguwar Tarauni da Tsanyawa da Bici da Kunci da Dogo da Tudun Wada da Bebe, sannan zaka ce Kano. Da haka a matsayin gwamna ya kamata ya shiga duk ƙananan hukumomin nan, ya yi shawara da shugabannin ƙananan hukumomi da mutanensa, me matsalar da take Rano, Rano mazaɓa nawa ce? Rano mazaɓa 10 ce. A mazaɓin nan wace mazaɓa ce za a haɗe guda uku a yi wata ƙaton drainage ko a yi wata ƙatuwar gada?
Su ma dai a kawo musu aikin ci gaba su gani a ƙasa.
In ba ka ba, me amfanin ka?
Ba mu da wadataccen lokaci, ya kusa karewa. Mu dawo siyasar jihar Kano. Honorable Mahmud Sani Madaki.
Masha Allah.
Siyasar jihar Kano a kwana-kwanan nan muna iya cewa ta ɗau ɗumi sosai. Musamman ma idan ka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi rikicin sarautar nan. Yanzu sarki biyu ne a jihar Kano.
Gaskiya ne.
Amma dai a idon doka wasu na faɗin cewar mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu shine, wasu suna cewa kuma mai martaba Aminu Ado Bayero ne. Wannan turka-turkar da asarar da ta janyo wa jihar Kano, kamar yadda waɗansu masu kiyasi suka gwada cewar an samu asarori kala-kala. Me kake jin ya haifar da ita, kuma ta yaya za a iya kaucewa afkuwar irin wannan a gaba?
Ka san duk mutumin da Allah ya bashi girma, in bai wa Allah godiya ba, ya yi da shi babba ba ne, to ƙarshen alewa ƙasa. Girman nasa zai zubar, ya kuma ta tsallansa, lokacin sa ya shige, ya zama shashasha. Ai daga lokacin da aka yi rigima da kai, aka kasa kai ka ƙasa, Allah ya haida kai, kawai ka ringe kuma kowa, ka zama uban kowa. Daga lokacin da ka ce ba ka yi da ka ja girman ka ba, za ka yi abin da za ka yi, to za ka ƙare girman naka ya tashi a banza. Ai abin da ya sami gwamnatin jihar Kano kenan. Duk ba mu so ba, Allah ya bashi. Ban yi Abba Gida Gida ba, kuma har yau wannan tare da shi. Wanda na so ya zama APC ga wana, to sai Allah ya bashi. To da Allah ya baka, wanda ka san yayi ka, wanda Allah ya san bai yi ka ba, ƙoƙari kake kai accommodating din kowa, kai karin din kowa along. To shi yanzu yake uwa ware ware. Duk mutumin da ya san ba nashi ba, sai ya mafi ɗan kaɗanya, ya zubar da kowa, iyakacin nasa kaɗai zai yi. Ba kuma haka shugabanci yake ba. In lokacin da Allah ya ce kai ne, kowa ya zama naka, da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba, da mai maka fatan alheri da wanda bai yi maka fatan alheri, kai wa kowa adalci. Duk mutumin da ya zauna lafiya da kai, ka zauna lafiya da shi. Mutumin da ya ɗauko wani sabon salo na rigima ko wani abu, to sai kai amfani da damaka ta hukunci, bulala ka ta hukunci, sai ka hukunta shi. Amma duk mutumin da ya yarda ya maka mubaya'a, kowa ya ka rungume shi, to su ba su ɗauka ba, ramuwar gayya suke so su yi a gwamnatin tasu. To kuma ga irin ta nan. Ai inda kotu ƙarya ce, da Abba Kabir Yusuf tuni ya tafi. To kotu ce, ya tabbatar in an je ya yi imani kawai za a ce ga wani ya ci zaɓe. Amma da yake Allah Allah ne, abubuwan suka juya. Kotun nan da za ta ce ga wani, ta ce a Abba ne. To cin da wannan ya kai ƙara, kafin ka ba wancan takarda, da ya kamata ka janye, ka bi a hankali har kotun nan ta ce eh, shi ne ko ba shi wani ba.
Sai ka fito kai fito na fito da kotu. Kotu ta umarci 'yan sanda, ta ce a'a, ita Aminu Ado ta sani. Kuma kotun nan ita ce gaba da kowa. Yanzu nan in za ta yi doka ta ce Obasanjo, Bola Ahmed Tinubu ba shi ne shugaban kasa, in akwai damar, ba fa shi ba ne ba, sai fa ya sauka. To ka fito, kotu ba ta fitowa ta rigima, sai dai ta umarci 'yan sanda ga umarninta. Isa kuma sanda a ƙarshen doka suke aiki. Dan abun kunya da rashin sanin kai, ka fito kana cewa 'yan sanda ba sa jin magana ka, ka ƙara burma wa cikin kauka. Ina gwamna, ɗan sanda, commissioner of police da yake jihata ya isa in kalle shi in ce bai jin umarni na? Ai ba zan faɗa ba, ko bai ji ba zan faɗa ba.
Wato gazawa ce hakan.
Habba Alhaji, ai ba karamar kwafsawa ba ce ba, da rashin sanin ma kujerar gwamna. Ko ni da na shugaban karamar hukuma ina da DPO guda uku, ai ba DPO da ya isa in ce masa bai jin magana ta, bai isa ba. Zan yi gum, zan yi amfani da masu bani shawara da jami'an tsaron farin kaya da suke tare da ni. Ga matsalar nan, kun san matsala ce, ku taimake ni, ya kuke so a yi? Kuma ko shi police commissioner kai kiransa ka ce ranka daidai, akwai matsala, taimake ni, ya kake so yi? Zai fito ma da mafita. Shi ake ba umarnin yayi abin, amma sai ya fito maka da mafita kan ma ka kai karasa wani waje. Amma har ka fito kana faɗi a gidan rediyo wai yan sanda ba sa jin magana ka ajiya, kana chief security officer, tun da kana cewa la wannan bai cika ba. Allah ba zan wannan haukan ba, dan ba shi ne ba ne ba, hauka ne.
To kalmar ba ta zafi ba?
Magana ce ta gaskiya. Ai ina jin haushi a ce gwamnan gari na, ba gwamna na ba, gwamnan gari na yana shirme. Ai ba zan ji daɗi ba, ai ba daidai ba ne ba wannan. Ai rashin masu ba da shawara ne. Ai akwai kalmomin da gwamna kan ma ka furta, ai sai isa ma ka ɗau incapacitated, ka ɗau abu ka bashi, ai akwai matsala. Ai akwai
Ƙarfinsa bai kai ba dama aka ba shi kujera kake nufi?
Ai ta kalmar incapacitated ai ta fi ƙarfin ƙarfi bai kai ba. Ni ba ma san da me zan faɗa da Hausa ba, ban san fasarta da Hausa ba. Amma ina so in tabbatar maka, wallahi azimi, irin wannan abubuwan zan ba shi shawara a matsayinsa na gwamnan gari na, duk abubuwan da ya tabbatar zai faɗa a rediyo, a media, ya kiran protocol officers ɗinsa da waɗanda ya yi da su a gwamnatinsa, amma wani PA zai employing, ya kiran su ya ajiye, sai ce ku rubuta min me zan faɗa. Kayye da kowane irin taro ne, kayye dai je ya saki magana ba tare da sun gaya masa me zai faɗa ba. Shi ne gaskiyar magana. Shi ne ai shi ne incapacitated din. Ni yanzu Allah na tuba, ko shugaban kasa na zama, kai ka ɗauka.
Amma kada su ce wataƙila saboda kai dan hamayya ne shi isa kake jifan gwamnatin
Sun taɓa ganin sun taɓa ganin shugabana, gwamna na Malam Ibrahim Shekarau, ko jagora na, shugabana, shugaban jam'iyyata Abdullahi Umar Ganduje ya je yayi hauka ko yayi shirme a cikin mutane, a zo ana ta yada magana?
A to inda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne, shi ma yayi abubuwa irin waɗannan.
Ai ba za ka je ya fito yana turanci, kai kana jin turancin ba, da past tense da continuous da menene duk an cakuɗa san har gizo, ba za ka ji wannan abubuwan ba.
To shi sabon gwamna ana ji ne?
Allah ya ka ɗauko speech ɗinsa na farko ka ji in ka manta.
To yanzu idan za a tambayi Honorable Mahmud Sani Madakin Gini ya ba wa gwamna shawara, mecece shawarar da zaka ba shi yadda za a iya yin mulkin da zai amfana da al'umma?
Ai ba zai iya ba.
Baka da masaniya tunda baka ba da shawarar ka.
Ai ba zai iya ba, ai mataimakin gwamna ne.
Ta yaya?
Eh, ai wanda yake ba da umarnin a yi duk abin da za a yi a Kano daban, gwamnan daban.
To.
Ai ba zai ba, ai ba za ba shawara ba, kawai sai abin da suke so, lokaci ne.
Saboda haka mutumin Kano yanzu a wajen ka sai dai ya ƙirga asara zuwa wata shekara 4 mai.
Wallahi sai ya ƙirga, saboda kansa ya zaɓe su.
Da yawa kuma akwai kanawan da suke cewa dama abin da suka zaba a yin kenan.
To alhamdulillah, sai ai tai ai tai.
To wace shawara za a ba talaka mai ƙuri'a a hannu da shi lokacin zaɓe yake jira kawai ya fito ya dangwala, daman ba wai ikirarin kowace jam'iyya yake yi?
Eh, talaka kawai ka ji tsoron Allah, ka zaɓi mutanen kirki. In wannan yayi ne kun yi, kun gani, kun ga me aka yi. In tunani ake yi za a amfana, kullum su ne wa mutane ƙaryar kuɗi, gwamnatin babu kuɗi, ƙarya ne, akwai kuɗi a gwamnati. Mu mun yi gwamnati, mun san gwamnati.
To ai waɗanda ake tsayar musu a duka jam'iyyun irin abin nan ne da wasu ke cewa da baƙin ƙirin gara baki baki.
Shikenan, ba ga jam'iyyu suna da yawa ba, Ku dinga fito da mutanen kirki, ku tsaya musu da ₦10, ₦5, kafin mutum ya je ku zauna duk irin abubuwan da ya kamata ku tattauna na maslaha ne yadda kuke so gwamnati in ya ci zaɓe yadda al'amuran za su tafi. Cin da kun sani dan majalisar tarayya yana karɓan kuɗi ya fi miliyan 16, sanata ya fi miliyan 22, dan majalisar jiha to na ji ana cewa ko miliyan 4 ne a wata ko miliyan 5 a wata, wallahi ban sani, amma dai bai ƙasar haka ba. In gwamna ne to ban kai wajen ba, ban sani ba, amma dai na san in har shugaban karamar hukuma ni a lokaci na ina karɓar naira miliyan 2 duk wata, na san gwamna so 44, na san sai ya karɓi miliyan 80. To sai a tsaya a yi tsarin yadda za a yi ya aikace aikacensa, wannan miliyan 80 nan ya zo ya taimake ku da ita, ko wannan miliyan 16 shida nan da yake karɓa duk wata, ko 22 da yake karɓa duk wata, ya zo ya san wani irin wani tsari za ku yi shi ya zo ya taimake ku, can da shi ma dan ya ƙari ya je.
Wato dai kana ganin al'umma suka yi uwa da makarbiya wajen fito da mutum da kansu, ko da an tsayar da gurɓatattu a wasu manyan jam'iyyu, za a iya samun canji.
Sai su zaɓi nasu. Sai su zaɓi nasu.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar ta kasance da bakonmu na wannan mako, Honorable Mahmud Sani Madakin Gini, Buharin Dala. Duk da dai na manta ban ma yi maka tambaya ba, lakabin Buharin Dala ya aka yi ka same shi. Wataƙil nan gaba idan dama ta samu za ka ƙara bakuntar mu a zauren insha Allah, sai mu ƙara tsorawa akan al'amuran da suka shafi mulkin jama'a da kuma siyasa.
To Allah ya saka To Allah ya saka. To Allah ya saka da alheri.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, masu kallon mu nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.